Saboda haka ba magana ba ce wai in za mu ɗauki Tijjaniya a yadda Tijjaniya take. Malam Bakar Gumi ya taɓa wata magana, suna nan suna maimaita ta, da Malam Bakar Gumi ya ce da ka auri 'yan ɗariƙa gara ka auri Kirista. Ba sun ta hayaniya a kanta ba? Yana nufin waɗannan da aka ruɗe su aka ce musu a ɗariƙa istighfari ne da hailala da salatin annabi, ko yana nufin 'yan ɗariƙa da ma'anar wacce ta san ɗariƙa ta yi itiƙadin abin da ke cikin ɗariƙa? Eh, ita yake magana. To kuma magana cewa kowa Allah ne, wannan yayi ta gurare da yawa. Bari mu tafi cikin Suratul Baqara a shafi na 200 da wani abu, da kuma Suratul Ali Imran shafi na, ku ga abin da ya faɗa. Kun ga nan da ya koro doguwar magana da ya ce at-tauhidu ala salasi maratib, ya ce lahu qishrun wa lahu lubbun wa lahu lubbun lubbun, har ya zo inda yake cewa akwai tauhidi na gama garin mutane. Yanzu dan Allah, menene ma'anar la ilaha illallah a gurinmu? Babu abun bautawa da gaskiya sai wa? Kuma wannan shine tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi tun daga kan Annabi Nuhu har ila an kutima bi Muhammadin. Sai ya ce to wannan tauhidin na gama garin mutane ne. Sai ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, sai ya ce la ma'abuda bi haqqin siwallah. Gama garin mutane su suka ɗauki cewa wai ba abin bauta da gaskiya sai wa? To kai kaji, in wannan shine itiqadin ka da la ilaha illallah, to kana cikin gama garin mutane. Ya kawo mataki na biyu, sannan sai ya ce mataki na uku akwai tauhidin waɗanda suka yi wusuli. Sai ya ce tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahum shine la mawjuda bi haqqin siwallah, ba wani abu wanda yake samamme da gaskiya in ba Allah ba. Wanda suka kai wannan matakin, sai ya ce hum yaquluna la, zaka ji suna cewa la illallah, ba komai in ba Allah ba. Sai ce kada alima kullu unasin mashrabahu. Da ya zo cikin Suratu Ali Imran ƙarƙashin qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, da ya kawo hadisin la yazalu abdi a shafi na 274, sai ya kawo la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntuhu, na zama shi. Ka zama wa? Ka zama Allah. Ta wannan ruwayar ai kowa ya san ba haka take a cikin littattafan hadisi ba ko? Ruwaya ce ta Shehu Ibrahim Inyas, kuma tana cikin Jawahirul Ma'ani. Idan akwai inda ruwayar nan take a cikin littattafan hadisi mu'tabarai da isnadi ingantacce, su kawo shi. Wallahi ba nan ba, gurare da yawa. Ai shi yasa na ce dukkan waɗannan guraren yana cikin matsalar da zan fara yin rubutu a kanta. Jaula yawo cikin littafin Shehu Ibrahim don tabbatar da maganar aƙidar kowa Allah ne. Wannan ita ce aƙidar shi. To ba magana ba ce ta wai a zo a cika mutane da wani wali ne na Allah. A'a, magana ce ma in za a yi keke da keke, wai shin ma Shehu Ibrahim musulmi ne ma tukunna? Ita ce magana da ake, ita ce magana da ake. Kawai in kuna da amsar wannan abun sai ku ba da amsa kawai. Na rantse da Allah, tun bara kafin Ramadan na ɗauko irin waɗannan matsalolin, na tattauna duk da malamansu, hatta waɗannan da kuke ganin su marasa kunya a social media, wallahi ba wanda ya gangancin cewa bari ya ɗauko waɗannan matsalolin ya bani amsa. Babu. Saboda haka wallahi wannan shine mawqifin mu. Ba magana ba ce wai ahli sunna ku dawo kuna kare kanku, wai dan bid'a na tuhumar ka wai kana son annabi. A'a, da dan bid'a ya ma magana san annabi, kace ai duk duniya ba wanda ya rena annabi irin Shehu Ibrahim Inyass. Shikenan kawai, ba wanda ya rena annabi irin Inyas. A to wanda ya mai da annabi dan aikin sa, yanzu a wannan littafin a farkon shi na wannan kwanakiri ya cewa fa a baiti na huɗu: hamdan liman fi dhikrihi qul siru fil ardi man sara lahu al bashiru, thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabiy al Mustafa Muhammada, qad jaa iznun fi siyaha fa anni asiru aktafi zawinnuha. Sai ya ce rafaqani min kaulaha al aminu. Ya yi tafiya daga Kaulaha zai tafi gina Kwanakuri, sai ce ɗan rakiyarsa shine manzan Allah. Eh, in kun ce ban yi fasara ba, sai in kawo muku ce a ai ba ni ba ne ne kuskura, akwai malamin ɗariƙar da haka yi fasara. In bala'i ne shi jingina ma shehin ku, ya ce ai manzan Allah ne, sai ya ce fa huwa aminullahi la aminu. In ka ce wannan ba gaskiya ba ne, sai in tafi cikin diwanin shi in faɗa maka da ya ce ra'aitu Rasulallahi.
A jada bi buguyati, ya ga annabi, annabi ya ɗauki kyauta ya bashi, ya ce wa ma gaba anni dahara barran wala bahara. Ya ce a kan tudu in yana tafiya ko teku, annabi bai taɓa rabuwa da shi ba. Kenan da inda zai tafi wake bin shi? Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan wani dalili ne yasa muka ga ya kamata mu ɗan shiga mu dan taɓa, tunda suna damun mutane kullum, sun cika hayaniya duniya da hayaniya. Su ne masoya annabi. Ita maganar san annabi da ɗan gida ake tattauna ta. Idan kuskure ne ahli sunna ya dawo yana rikici da 'yan ɗariƙu akan maganar maulidi, dan duk duniya ba malamin da ya ce dan kayan maulidi da sunan san annabi kai ba musulmi ba ne. Ba wanda ya faɗi wannan magana. Amma waɗannan aƙidun da muka karanto kaɗan daga ciki, ba yadda za a yi a haɗa waɗannan aƙidun da musulunci. To magana ce ta yanzu yadda Allah ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha, ku ɗauko littattafan ku ku zo a buɗe a karanta mana inda gaske ne. Shine wanda aka shi yasa kaga mun ɗauki mataki. Yanzu wannan littafin mun sa shi, mun yi darasi na nawa? Hudu ko? Mun yi darasi huɗu wanda suke bibiyar shafukanmu, kuma za mu ci gaba. Kuma akwai littattafan ɗariƙa da ba wai wanda aka yi musu raddi ba, nasu ne na cikin gida. In Allah ya ara mana lokaci sai mun ɗauko su mun sa mun bayyana wa duniya. A ɗaya ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko su. Shi yasa muka ɗauko na 'yan ibtida'iyan a matakin farko muka sa, don kowa ya gane ɓannar da ke ciki kafin mu bar duniya mu koma zuwa ga Allah. Wannan shine, ana nuna lokaci ya yi haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.